Malam, ni tela ne. Ina yin ɗinkin mata, amma wasu daga wani gari suna kawo min ɗinkin maza. Idan na tambayi kuɗin ɗinkin aka ce min 2,000, ni kuma sai na ce musu 2,500. Menene hukuncin ƙarin da nake yi, halal ko haram? Ta ban gane ba, kai ne kake ƙara kuɗin ɗinkin ko wani? Ok, shi ɗinkin maza mata yake yi. Saboda haka kayi na yi kenan. Maimakon ka haɗa su da mai ɗinkin mazan, ko? Maimakon haka, ka yi abin da zai zame maka halal babu kokonto. Kai ɗinkin da kake yi na mata ka ƙware, to sai ka samu wani da ya iya na mazan, sai ka ce kai zan dinga karɓo maka ɗinki a wajen mutane, nawa za ka dinga bani? Ni ake kawo ba kai ba san ka ba. Ni ake kawowa, kai kuma ka iya, in na kawo maka a nawa za ka dinga bani? Shikenan sai ya ce to shikenan, duk sanda ka kawo min ɗinki na 2,000, to kai kuma kana da 500. Ba shikenan ba? Magana ta wuce. Yanzu ka zame masa dillali kenan. Maimakon kayi na yanzu kana karɓar ɗinki a matsayin watan za ka iya karɓa a 1,500 ɗin, kuma ka je mai ɗinki ce shi ba zai ba sai a 5,000. To ya za ka ce waɗancan? Kaga dole ka ba da 5,000 ɗin a yi tun da ka riga an gama ciniki da kai. To shi yasa ka ai rigima, a ci halal kawai, ka dinga karɓa a matsayin wato mai yin mai dalili ko mai abin.